Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran Kano tare da ni Abdulrashid Hussein. Farko muhimman kanin su. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama gonakin noma tabar wiwi a wasu ƙananan hukumomin jihar Kano. Jami'ar Bayero ta samu tallafin sama da naira miliyan 13 daga ƙasar Faransa domin gudanar da bincike kan lafiya. Hukumar kula da muhalli ta ƙasa NESREA ta miƙa tsuntsayen aku guda 97 ga gidan adana namun daji na jihar Kano. Tukanin labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama mutane bakwai da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi a filin jirgin saman Malam Aminu Kano da ke nan Kano. Kwamandan hukumar a filin jirgin saman Sani Abubakar ne ya bayyana hakan yau a ci gaba da tunkarar bikin ranar yaƙi da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi na bana. Ya ce an kama waɗanda ake zargin ne daga watan Mayu zuwa Yunin da muke ciki, ɗauke da ƙwayoyin da suke shirin shigo da su cikin ƙasar nan. Ya ce ƙwayoyin da suka kusan yi nauyin kilogiram 500 sun ƙwace su ne, inda kuma suke ci gaba da yin aiki domin magance safara da kuma shan miyagun ƙwayoyi a ƙasar nan. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan ya rawaito cewa taken bikin na bana shine tunkarar ƙalubalen ƙwayoyi a sha'anin lafiya da kuma jinƙai. To a nan ma hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyin ce ta ƙasa reshen jihar Kano ta ce akwai buƙatar gwamnati ta yi ƙoƙari ta kammala aikin gina wurin da aka tanada domin killace yaran da ake kaiwa hukumar da suka fada shaye-shaye. Kwamandan hukumar ta NDLEA na jihar Kano Abubakar Idris Ahmad ne ya bayyana hakan yayin wani taron manema labarai a Juma'ar nan a ofishinsa. Wakiliyarmu Hafsat Nasir Umar da ta halarci taron na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaban hukumar na wannan jawabi ne a daidai lokacin da aka shiga makon bikin ranar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta duniya. Abubakar ya ce a nasarorin da hukumar ta samu daga watan Janairu zuwa yanzu ya haɗa da kama gonakin da ake noma tabar wiwi a ƙananan hukumomin Ɗanbatta, Bichi, Dawakin Kudu, Kiru da kuma Gwarzo, kamar yadda ya yi ƙarin bayani.
Cikin wannan lokaci samu gano wuraren da ake shuka tabar wiwi a wurare daban-daban a cikin jihar nan. Akwai wanda muka samu a ƙaramar hukumar Bichi, akwai wanda muka samu a nan a Dawakin Kudu, akwai wanda muka samu a ƙaramar hukumar Gwarzo, akwai wanda muka gani samu a ƙaramar hukumar Kiru, sannan kuma akwai wanda muka samu a ƙaramar hukumar Ɗanbatta. A dukansu waɗannan wurare da aka samu duka taban da aka samu cikin tabar wiwi ɗin, a ma'aikatanmu sun tuge su duka an ƙona.
Kwamandan ya ƙara da cewa hukumar ta kama wani da laifin safarar miyagun ƙwayoyi, kuma tuni kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Ya ƙara da cewar daga watan Janairu zuwa yanzu sun kama adadin mutane 1,887 da laifin safarar miyagun ƙwayoyi cikin jihar Kano.
Kayayyakin maye mun samu mun kama jimla ya kai ton 12 a wannan shekara. A bara kuwa wannan lokacin kamar ton 8 muka kama. Sannan mun samu jama'a da muka kama da suke da hannaye daban-daban cikin wannan lamari. A wannan shekara mun samu mutane 1,882 wanda muka kama. Sannan wanda aka gurfanar a gaban kotu mun samu mutane 185 da aka gurfanar da su gaban kotu, wanda a cikinsu guda 76 an yanke musu hukunci. A 76 nan 70 maza, 6 mata, wanda aka riga aka yanke musu hukunci. Kuma a cikin wanda aka yanke musu hukunci a kotu akwai wani bawan Allah wanda aka same shi da kawo abun nan, wani magani aka kama shi da shi pentazocine, na ga gram 400 aka kama shi da shi, bayan yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai.
Abubakar Idris ya kara da cewar wannan nasarori da suka samu sun faru ne sakamakon irin gudunmuwar da masu ruwa da tsaki na jihar ke bayarwa domin ganin an kawo ƙarshen wannan ɗabi'a. Kwamandan ya kuma ƙarin kira ga iyaye da su ci gaba da sa ido akan shige da ficen 'ya'yansu domin sanin halin da suke ciki. Taken bikin na wannan shekara shine magance ƙalubale a cikin matsalolin lafiya da na jin ƙai. Hafsat Nasir Umar, Premier Radio.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar kama wani matashi ɗan shekaru 24 bisa zarginsa da bugawa ƙanin mahaifinsa taɓarya a kansa, wanda kuma ya yi sanadiyar mutuwarsa har lahira. Rundunar ta yi nasarar kama matashin ne mai suna Jibrin Sha'aibu, wanda yake zaune a garin Judadi da ke ƙaramar hukumar Kunci a nan Kano. Wakiliyarmu Afiya Haruna Ado na ɗauke da ci gaban rahoton.
Ana dai zargin matashin ne da kwaɗawa ƙanin mahaifinsa taɓarya a kansa, ko da hukumar 'yan sanda ta samu wannan rahoto ta yi ƙoƙarin garzayawa da shi asibitin Murtala Muhammad da ke nan Kano sakamakon raunin da ya samu a kansa. Jibrin bayan ya gama aikata wannan laifi sai ya yi ƙoƙarin guduwa, wanda a ƙarshe dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar kama shi. A zantawarsa da manema labarai, matashin da ake zargi da kwaɗawa ƙanin mahaifinsa taɓarya ya bayyana cewa babu abin da ya yi masa, kawai dai a lokacin firgita yake idan ya ga mutum a kusa da shi.
To ga ka a wajen 'yan sanda, laifin me kai aka kamo ka?
Kisa.
Wa ka kashe?
Ƙanin babana.
Ya sunansa?
Abdullahi.
Me ya maka ka kashe shi?
Ba abin da ya mun a lokacin, ni ɗin firgita nake yi, ban yadda da kowa ba.
Da me ka kashe shi?
Taɓarya.
A ina ka samo taɓaryar?
A nan ƙofar gida take.
Me ya maka?
Ba abin da ya mun. Tsorata nake yi da duk wani ɗan mutum da ya taho kusa da ni.
Da me da me kake sha?
Fari da taba.
Ya sunan farin?
Exol.
Wace irin taba?
Wiwi.
Ka kai shekara nawa kana wannan shaye-shayen?
Na kai shekara 8.
Shi ma a nasa ɓangaren mahaifin wanda ake zargi, Malam Sha'aibu, ya ce shi ma kansa ɗan nasa ya fi ƙarfinsa.
Ni ne baban yaron nan, amma ni ma kaina ban ji daɗin da Allah ya sa ya yi haka ba. Ni ina neman a taimaka min, kuma ina ta jan kunnen haka, kullum faɗa nike masa, kullum faɗa nike masa, bai yaji.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bakin kakakinta ya bayyana yadda aka yi nasarar kama wannan matashi.
Wannan matashi mai suna Jibrin bayan ya aikata wannan aika-aika sai ya gudu, wanda umarnin kwamishinan 'yan sanda na Operation Puff Adder ya sa aka kai ga nasarar kamo shi. Bayan an kama Jibrin an miƙa shi wato asibitin masu taɓin hankali na Dawanau da ke nan cikin garin Kano, wanda shi ma aka tsare shi wato na tsawon watanni 3. Ranar 18 ga watan 6 na wannan shekara ta 2022 likita daga asibitin Murtala ya tabbatar da cewa wannan mutum fa mai suna Abdullahi ya rasu. Haka zalika su ma asibitin Dawanau suka sallamo Jibrin, suka ce ai ya warke ga wannan cuta da ya samu ta dalilin shaye-shaye.
Wakilin garin da lamarin ya faru wato Juddadi da ke karamar hukumar Kunci, Malam Sani Magaji, ya shawarci iyaye da su ringa sa ido akan 'ya'yansu da kula da tarbiyyarsu. Afiya Haruna Ado, Premier Radio.
Hukumar kula da muhalli ta ƙasa na Siriya ta miƙa tsuntsayen aku guda 97 ga gidan adana namun daji na jihar Kano. Da yake tabbatar da karɓar akun, daraktan hukumar kula da dabbobi ta jihar Kano Muhammad Danjuma Ado ya bayyana cewa hukumar hana fasakauri ta ƙasa ce ta kama tsuntsayen sakamakon karya dokar ƙasa da ƙasa da aka yi.
Waɗannan tsuntsaye 99 da ake kira aku, kuma custom ce da ke shiryar Kano da Jigawa suka kama su kuma suka miƙa wa hukumar NESREA. Dalilin kama sun dai shine saɓawa dokokin ƙasa da ƙasa da aka yi, saboda Najeriya tana daga cikin ƙasar da ta sa hannu akan dokokin da suka shafi cinikayya tsakanin ƙasa da ƙasa akan harkar dabbobin daji. Saboda haka muna shawartar masu irin waɗannan kasuwanci da su kiyaye dokokin domin gudun asara a cikin sana'arsu.
Ya kuma ƙara da cewa gidan adana namun daji na Kano zai kasance wajen kula da akun har sai an kammala bincike, inda kuma ya shawarci al'umma da su bawa gwamnati haɗin kai wajen kawo rahoton duk wani mara kishin ƙasa da aka samu da gudanar da aikin fasakaurin dabbobi daga daji zuwa maƙotan ƙasashe. Shugaban ƙungiyar malamai ta ƙasa reshen jihar Kano Malam Muhammad Abubakar Hambali ya bayyana koran malamai sama da 2,000 da gwamnatin jihar Kaduna ta yi a matsayin abin da ya saba wa ƙa'ida. Kalaman nasa sun biyo bayan ƙudurin aniyar uwar ƙungiyar tasu na tsunduma yajin aiki a ƙasa baki ɗaya, idan har gwamnatin jihar Kaduna ta ƙi dawo da malaman da ta kora, ciki har da shugaban ƙungiyar na ƙasa Mr. Audu Amba. Yayin zantawarsa da Premier Radio, shugaban ƙungiyar reshen jihar Kano Malam Muhammad Abubakar Hambali ya ce za su kuma ɗauki matakin da ya dace.
Mun kalli wannan yunkuri da gwamnan Kaduna El Rufa'i ya yi a matsayin wani abu ne da ya shi ba bisa doron ka'ida ba, wani abu na rashin kyautatawa da rashin jin kai na ɗan adam a rayuwa. Wani abu ne da aka yi wa shari'a karan tsaye. Saboda haka mu ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasa ba mu amince da wannan ba, ba mu lamunta ba, ba za mu amince da shi ba. Muna kira da babban murya da dukkan wanda ya isa a wannan ƙasa da ya shigo cikin al'amuran domin a samu daidaito. Domin duk sanda ka raba ɗan adam da abincinsa, sana'a, ka ɗauki matakin da ya dace da ƙasa ta yi na wajen koran mutum a aiki, ba ka kama shi da laifin wannan abu ba karaman zalunci ne da shi kyautata ba. Saboda haka mu ƙungiyar malaman makaranta ba mu amince da wannan ba, kuma za mu ɗauki dukkan matakin da ya daidai da doka na magance wannan matsala insha Allah.
Ƙungiyar ta NUT dai ta ce maimakon korar malamai, kamata ya gwamnatin ta jihar Kaduna ta dinga bawa malaman horo akan aikinsu. To kuna sauraron labaran ne daga nan Premier Radio, gidan rediyo na gari na kowa. Za ku iya sauraron mu a shafinmu na intanet a premierradio.ng ko ku bibiye mu a shafukan sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram da TikTok a Premier Radio 200.7 FM. To barkanmu da dawowa, sunana Abdulrashid Hussein da nake gabatar da shirin a wannan lokaci. Kuna ma iya kallon mu kai tsaye yanzu haka a shafinmu na Facebook. Jami'ar Bayero da ke nan Kano ta samu tallafin sama da naira miliyan 13 daga ƙasar Faransa domin tallafawa harkokin bincike a fannin lafiya. Sauran jami'o'in da suka samu irin wannan tallafi sun hada da Jami'ar Jos da ke jihar Plateau da ta Obafemi Awolowo da ke Ile Ife da jihar Lagos, sai kuma Jami'ar Ibadan. Jami'o'in sun karɓi tallafin ne ta asusun ƙarƙashin tallafawa kirkire-kirkire na ma'aikatar Turai da ƙasashen waje ta Faransa da aka ƙaddamar a shekarar da ta gabata domin tallafawa bincike da ilimi mai zurfi. Ɗaya daga cikin wakilan Jami'ar Bayero yayin karɓar tallafin, Amir Bature, ya ce za su yi amfani da kuɗin domin bincike kan cutar malaria. Da yake jawabi, babban sakataren asusun tallafawa manyan makarantu ta ƙasa wato TETFund, Mr. Sonny Echono, ya gode wa ofishin jakadancin Faransa tare da yin aiki da ƙasar don ƙarfafa bincike. Ma'aikatar muhalli ta jihar Kano ta yi kira ga al'umma da su guji jibge shara a cikin magudanan ruwa domin kaucewa ko kuma kaucewa daga samun ambaliyar ruwa a faɗin jihar Kano baki ɗaya. Kwamishinan ma'aikatar muhalli ta jihar Kano, Dr. Ibrahim Kabiru Ibrahim Getso ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan jagorancin aikin tsaftar muhalli da ke kula da kasuwanni, tashoshin motoci, ma'aikatan gwamnati da kuma hukumomin gwamnati wanda ya gudana a wannan Juma'a. Wakilinmu Ibrahim Aminu Rimin Kebe ya halarci gangamin, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Kwamishinan, wanda ya samu wakilcin babban sakataren ma'aikatar muhallin, wato Malam Adamu Abdu Faragai, yana mai bayyana cewar a yanzu haka gwamnatin Kano tana iya bakin kokarinta wajen tsaftace muhallin. A don haka ne ma buƙaci al'umma da su ba da tasu gudunmuwar domin ganin an cimma nasarorin da aka sanya a gaba. Faragai ya kuma tabbatar da cewar gwamnatin Kano za ta kwashe dukkanin sharar da aka jibge a ƙwaryar birnin jihar nan domin sake farfado da harkokin tsafta a koda yaushe.
Gwamnati, kamar yadda ka faɗa, ta zaɓi manyan-manyan magudanan ruwa a cikin birnin Kano da zagayenta, ta tsaftace su, ta katse su. Kayan aikin da za a yi an yi, an katse, an fitar, ana ɗebe. Sauran da ba za a iya shiga daga gwamnati ba suna cikin lunguna, shine wanda ake cewa mutanen lungunan don Allah kowa ya ƙoƙari fito da shi bakin titi. Kuma ko da ka ɗebo ta ka ajiye ka ga wanzo gurin da gaggawa ba, wallahi wani wajen muka ko baka yi laifi ba. Kuma muna da ɗayan kiran wanda duk ba su yi ba, inda sarari su yi fito da ita bakin titi, zo su faɗa, za mu ɗauke insha Allah.
A hannu guda ko babban sakataren ma'aikatar muhallin, wato Malam Adamu Abdu Faragai, ya buƙaci al'ummar jihar nan da su zauna a gidajensu gobe Asabar domin tsaftace muhallan nasu kamar da yadda aka saba a dukkanin ƙarshen wata daga ƙarfe 7 zuwa 10 na safiya.
Wannan abu ba sabo ba ne. Zarar ka ce Asabar ɗin ƙarshen wata, al'ummar jihar Kano abin da yake zuwa musu zuciyarsu akwai wannan harkar tsaftace muhalli. Duk da dai an ɗan samu ɗan tsaiko sakamakon wasu 'yan aikace-aikace da ya bujuro wanda ya sha kan gwamnati na yin hakan, amma Allah da ikonsa mun dawo. Gobe Asabar 25 insha Allah ita ce ranar tsaftace ko ina da ko ina da birnin Kano da faɗinta, ko kuma ce da kai jihar Kano gaba ɗayanta. Za a zauna kamar yadda aka sani daga 7 zuwa 10 na safiya dan ka daɗa katse wannan batumin naka, ka daɗa shashshare guraren ka, ka fito da shi waje in Allah da gwamnati za ta ɗauka.
A yayin aikin tsaftar muhallin, babban Sakataren ma'aikatar, wato Malam Adamu Abdu Faragai, yana tare ne dukkanin 'yan kwamitin aikin tsaftar muhalli. Ibrahim Aminu Rimin Kebe, Premier Radio.
Labarin da ke fitowa na cewa ƙungiyar masu ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta dakatar da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, wato Yahaya Sha'aibu da aka fi sani da Jambul, har sai baba ta gani, saboda halin da ya nuna lokacin wasan mako na 31 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta da Kada FC a Kano jiya Alhamis. A cikin wani faifan bidiyo ne aka ga Siraju ya kai wa wani mataimakin alkalin wasa naushi a wasan, lamarin da ƙungiyar ta bayyana a matsayin abin takaici wanda ba za ta amince da shi ba kuma ba za ta wato yarda da hakan ba. A wata sanarwa da sakataren ƙungiyar Alo Ikechukwu ya fitar, ya ce masu ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa sun dakatar da shugaban ƙungiyar ta Kano Pillars, Malam Yahaya Sha'aibu, daga dukkanin ayyukan ƙungiyar har zuwa lokacin da za a gudanar da bincike kan lamarin. Ƙungiyar dai ta haɗa da haziƙan masu kula da ƙwallon ƙafa waɗanda suka yi fice a fagage da dama na fannin rayuwa da ake sa ran za su ba da horo sosai wajen gudanar da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa daban-daban. To nan kuwa shugaban ƙaramar hukumar Tofa na Fiwu Haruna Garba Yarimawa ya bayyana sabuwar madatsar ruwa ta 'yan sabo a ƙaramar hukumar da za ta kawo bunƙasar tattalin arzikin al'ummar yankin. Yarimawa ya bayyana hakan ne yayin ziyarar duba aikin madatsar ruwan, inda ya ce aikin wanda ake gabda kammalawa zai bunƙasa noman rani a yankin nasu.
Gaskiya babban madatsar ruwa ce kuma za ta amfani mutane da yawa a ƙaramar hukumar Tofa. Saboda haka na je na gani kuma alhamdulillahi aiki ya yi kyau, dan kashi 98 sun kammala shi, bai wuce kashi 2 ba ya rage su kammala shi, kuma aiki yana gudana yadda aka tsara shi. Kuma alhamdulillahi na tabbatar da cewa ƙauyukan da suke kewaye wuraren nan sun samu abin yi wajen noma, noman rani da na damuna.
Shugaban ya kuma yaba wa waɗanda suke gudanar da aikin, kana ya buƙace su da su inda ya buƙace su da su kammala aikin da wuri domin amfanin al'ummar. Ya kuma gode wa Gwamna Abdullahi Umar Ganduje da ƙoƙarin da ya yi na kawo aikin ƙaramar hukumar. Hukumar ƙidaya ta ƙasa ta sanar da cewa naira biliyan 187 aka ware a kasafin kuɗi don ƙidayar al'umma da gidaje da aka shirya yi a watan Afrilun baɗi. Shugaban hukumar ta riƙo Ogeze Mbagu ita ce ta sanar da hakan a wani taron masu ruwa da tsaki jiya a babban birnin tarayya Abuja. Mbagu ta ce gudanar da ƙidaya a ƙasar nan na buƙatar kuɗin da ya haura naira biliyan 187 da aka ware, don haka ta buƙaci a sake duba kasafin kuɗin don ƙara shi. An dai sake ta da batun sake ƙidaya a ƙasar nan a karan farko bayan shekaru 17 da aka yi irinsa a shekarar 2006, wanda hakan ya saba da tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya da ta sanya tazarar shekara 10 domin gudanar da ƙidayar al'umma a kowace ƙasa. To da haka ne muka zo ƙarshen labaran, amma kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin muhimman kanunsu. Kun ji cewa hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama gonakin wiwi a wasu ƙananan hukumomi na jihar Kano. Jami'ar Bayero ta samu tallafin sama da naira miliyan 13 daga ƙasar Faransa domin gudanar da bincike kan harkokin lafiya. Hukumar kula da muhalli ta ƙasa na Siriya ta miƙa tsuntsayen aku guda 97 ga gidan adana namun daji na jihar Kano. Yayin da ƙungiyar masu ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta dakatar da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, wato Yahaya Sha'ibu Jambul, har sai baba ta gani sakamakon halin da ya nuna a lokacin wasa na 100 ko kuma 31 da ƙungiyar da Kada FC a jiya Alhamis a nan Kano. A madadin Samira Adnan da ta sada ni da ku, sunana Abdulrashid Hussein, mu kasance lafiya.